الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyyah, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 30 ga watan Shawwal, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 20 ga watan 5, 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na 85 a cikin wannan sura, shine kuma zai zama majalisi na 312 daga farkon Alkur'ani. Kuma da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 112, faɗin Allah ta'ala: duribat alaihim zillatu aina ma suqifu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ضربت عليهم الذلة أينما سقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Na'am. Ubangiji ya ce: duribat alaihim dhillatu aina ma thuqifu illa bihablin min Allah wa hablin min nas wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim almaskana ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Wannan ayar ci gaba ne akan magana da ake yi akan Ahlul kitabi, bayan abin da ya gabata wanda Allah subhanahu wata'ala ya kwantarwa bayansa masu imani hankali, a inda yake tabbatar musu da cewa Ahlul kitabi ba za su cutar da ku ba illa adha, face tsangwama, amma ba za su cutar da ku ba. Wa in yuqatilukum, kuma da a ce za su yaƙe ku, yuwallukumul adbara, za su juya muku da baya, ba za su iya yaƙar ku ba. Summa la yunsarun, sannan kuma ba za a taimake su ba. Sai Allah ya ce: duribat alaihimuz zillatu aina ma suqifu. Anan Allah subhanahu wata'ala yana bayyana mana wani sashi na ukubobi wanda aka yi ma wa'annan Ahlul kitabi uquba da su saboda kafircin su da zaluncin su. Allah ya ce: duribat alaihimuz zillatu aina ma suqifu. Duribat alaihim, wannan lafazi na alaihim, duribat mun san cewa fi'ili ne mabni lil majhul. Alaihim ɗin nan yana da kira'o'i guda uku a wajen malaman kira'a. Akwai kira'ar alaihim, alaihimul maskana, kira'an farko, duribat alaihimul maskana. Akwai kira'a ta biyu, duribat alaihumul, ha'un din da damma, duribat alaihumul maskana. Akwai kira'a ta uku, duribat alaihimil maskana, ha'un din da mimun duka da kasra. To sai kasance ha'un tana da kira'a guda biyu, akwai kira'a da damma, akwai kira'a da kasra. Ita ma mimun din tana da kira'a guda biyu, akwai kira'a da damma, akwai kira'a da kasra. Allah ta'ala ya ce: duribat alaihimuz zilla. Faɗinsa da ya ce duribat alaihimuz zilla, a nan ba a bayyana wanda ya buga musu zilla ɗin ba, ba a bayyana shi ba, an kafi ilin mabniyun lil mashhul.
To amma duk da ba a bayyana shi ba, sananne ne, sananne ne a wajen mutane, wanda shine Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ɓoye fa'ilin, ya ɓoye kansa, saboda an san wane ne ya buga musu kaskancin ko da ba a bayyana shi ba. Da haka Allah subhanahu wata'ala sai ya kawo shi mubham lil ilmi bihi, saboda abu ne wanda yake sananne a wajen mutane. Yayi kama da faɗin Allah ta'ala, wa khuliqal insanu da'ifa, kuma an halicci mutum mai rauni, tare da cewa an san cewa wanda ya halicce shi shine Allah. Wa ya halicci mutum? Allah ne ya halicce shi. Sananne ne cewa Allah ne yake yin halitta, Allah ne yake halittar mutum. Da aka ce wa khuliqal insanu da'ifa, kuma an halicci mutum da rauni, wannan ya nuna cewa duk da ba a bayyana wanda ya halittar ba, to an san wane ne, wanda shine Allah. Da haka wannan hanya ce ta Alkur'ani ko salo ne na Alkur'ani, abubuwan da suke ghairu marghuba, al-ashiya, annal ashiya ghairal marghuba, abubuwan da suke ba ababai da ake kwaɗayi ba, ba abin da yake abun kwaɗayi ba ne a wajen mutane. To idan Allah ta'ala ya tashi yin ta'abiri da su, sai ya ta'abiri game da su da sigar fi'ili al-mabni lil mashhur, abin da yake mutane ba sa so, abin da yake ba abin so ba ne a wajen mutane. To Allah ta'ala ya tashi tabbatar da shi, sai ya tabbatar da shi tare da ɓoye fa'ilin, sai a kashi mabni lil mashhur. Sabanin al-ashiya al-marghuba, abubuwan da suke abun kwaɗayi ne a wajen mutane, abin da mutane suke so. To idan Allah ya tashi yin ta'abirin sa a Qur'ani, sai ya ambaci fa'ilin wanda shine Allah, kamar faɗin Allah ta'ala, wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Yace wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi, kuma mu ba mu da masaniya, asharrun, shin sharri ne, urida biman fil ardi, aka nufata game da wanda suke ban ƙasa? Sai ce urida, aka nufata, da yake sharri ne, sharri ba abun so ba ne a wajen mutane. To da aka tashi ambaton shi sai aka ce urida, aka nufata, ba a faɗi wanda ya nufin ba. Amma da aka tashi ambatar rashada, da yake abun so ne a wajen mutane, sai aka ce am arada bihim rabbuhum, sai aka kawo fa'ilin, ko kuma ubangijinsu yana nufin rashada, shiriya ne game da su, a Suratul Jinni aya ta 10. To nan ma irinsa ne da aka ce duribat alaihim zilla, da yake zilla din ba abin so ba ne a wajen mutane, to Allah bai ambaci fa'ilin ba saboda sananne ne. To duribat alaihim az-zilla, allazi darabaha huwa Allah azza wajal, wanda ya buga musu wannan zilla din shine Allah. Wannan bugawar sai aka kira ta da suna darban, aka ce duribat, an doka musu, an buga musu, kamar yadda ake buga zane a jikin kuɗi. Idan an tashi yin kuɗi irin wannan na ƙarfe, tammomin kuɗi wannan, to ana buga musu zanen da ake so. Kowace ƙasa a halin da muke ciki yanzu, zaka kowace ƙasa wadda take aiki da kuɗi wannan jeton, kuɗi wannan abin nan na ƙarfe, zaka ga akwai zanen da ake yi a jikin kuɗin. Wasu su yi mutum mutum, wasu su yi hoton wani abu, a rubuta wani wasu sunan ƙasa in ana so, ko wani abu irin wannan. To wannan zanen idan aka yi shi, kaga in ka sa yatsa ka goge shi, bai goguwa, ba za ka iya goge shi da yatsa ba. Don ka sa hannu ka yi ƙoƙarin ka goge shi, ba za ka iya goge shi ba, saboda an riga an buga shi a jikin kuɗin, ya riga ya tsaya kenan, zanen ba zai rabu da kuɗin ba. To kamar dai wannan zilla ɗin matbu'a ce alaihim, aba ce wadda aka buga ta a kansu. Zilla ɗin ita ce kaskanci, kamar da zamu zo mu yi ƙarin bayani akan wannan. To wannan zilla ɗin kamar wata aba ce da aka doka ta, abin nan aka buga ta a kansu, kamar an riga an tabbatar da ita a kansu ne, wanda ba zai taɓa yiwuwa su canza daga wannan yanayi na ƙasƙanci ba. Allah ta'ala a nan ya ce duribat alaihim zilla, an buga musu ƙasƙanci. Suwa aka bugawa ƙasƙancin? Damirin zai koma zuwa ga ahlul kitab, wanda ayoyin da suka gabata suka ambata. A baya an ambaci lafazi na Ahlul kitabi. To wannan duribat alaihim na ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. To kaga can akwai ambaton Ahlul kitabi. To duribat ɗin nan alaihim, damirin zai koma zuwa gare su, su ahlul kitab. Da aka ce an buga musu, suwa?
Damirin yana koma zuwa ga ahlul kitab. To sai dai abin tambaya, wani Ahlul kitabi ake nufi? Ana nufin Yahudu ko ana nufin Nasara? Damirin yana koma zuwa ga Yahudawa kadai ko yana koma zuwa ga Yahudu da Nasara? Malamai sun yi saɓani akan wannan. Wasu daga cikin malamai suka ce damirin khasun ne bil yahud, duribat alaihim ai an bugawa Yahudawa kaskanci, an ɗorawa Yahudawa kaskanci. Da haka suka ce damirin yana kuma zuwa ga Yahudu. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, damirin am ne, ya ƙunshi Yahudu da Nasara. Suka ce saboda al'aslu shine al'umum, asali shine umumi, wannan shine asali. Suka ce saboda damirin alaihim ya'udu ala ahlil kitab al-mazkurin fi qawlihi walau amana ahlul kitab, saboda wannan damiri na alaihim, duribat alaihim, yana koma ne zuwa ga ahlul kitabin da aka ambata a ayar da ta gabata, walau amana Ahlul kitabi. Da haka sai da wannan malaman suka ce damirin yana koma ne zuwa ga Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara. Wasu kuma suka ce a zai takaita ne akan Yahudawa saboda wasu dalilai da za su gani, za mu gani nan gaba, ba'u bi ghadabin min Allah. To wannan kalmar ghadab din abu ne da Allah ya tabbatar da shi akan Yahudawa kamar yadda ya gabata a Suratul Baqara. To sai zama wannan kamar karina ce akan cewa a nan ana magana ne akan Yahudawa su kadai. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce in an tafi akan asali, damirin zai koma zuwa ga Ahlul kitabi. Ahlul kitabi kuma kalma ce da take game ahlul kitabin Yahudu da Nasara. Da aka sai mu ce damirin yana kuma zuwa ga Yahudu da Nasara a bisa wannan magana. To ko da ko an kaddara cewa wata rana Ahlul kitabi sun samu izza, a samu a wani lokaci ya zo da Ahlul kitabi suka samu ɗaukaka a ban ƙasa, to wannan ya faru ne saboda wani sababi da yake hukunta haka, ko dan saboda musulmin sun yi rauni, sun kaskanta kansu, sun wulaƙanta kansu har su dawo ƙasa da Yahudawa. A nan sai kaga Yahudawan sun samu wani abu na ɗaukaka saboda su musulman sun wulaƙanta kansu, sun kaskanta kansu. Amma in ba haka ba, wannan Yahudawan suna tare da kaskanci a koyaushe, wannan ahlul kitabin suna tare da kaskanci. Sai ya zama ɗaukakar da za su samu a wani lokaci ya zama khilaful asl, ya zama wani abu ne da ya saba wa asali. Amma abin da yake shine asali, wannan zilla din madruba ce alaihim, zilla ce da aka ɗora ta a kansu, aka buga ta a kansu, ba za su rabu da ita ba a kowane lokaci. Allah ta'ala ya ce duribat alaihim zillatu, an buga kaskanci a kansu. Lafazin azzilla a nan ma'anansa al'ihana, shine kaskanci da wulakanci. A duk inda suke za ka same su kaskantattu ne, wulakantattu ne. Ai anna Allah ta'ala ahanahum, Allah ta'ala ya wulaƙanta su, ya kaskanta su. Faɗin Allah ta'ala da ya ce azzillatu ta zo da wazanin fi'latu, wanda tana bambanta ta fuskar ma'ana da azzillu, abin nan da azzullu, tare da yawa zalun ɗin damma. Nan zalun ɗin ta zo da kasara, azilla, azillatu. To ma'anansa yakan bambanta da in aka ce azzullatu ko aka ce azzullu tare da yi mazalun ɗin damma. Suka ce saboda zillatu a nan tadullu ala zillatin muayyana makhsusa, tana nuni ne zuwa ga wata kaskanci ayyananna keɓantacciya, kamar yadda Ibn Malik ya faɗa, yake cewa wa fa'alatun limarratin kajilsa, abin nan kajalsa, wa fi'latun li hay'atin kajilsa. Yake cewa wa fa'alatun limarratin kajalsa, wato wazanin fa'ala, to wannan limarratin yana faruwa ne zuwa ga abin da zai faru su ɗaya, ka jalsa kamar zama, ce jalsa zama guda ɗaya kenan. Wa fi'latun, amma fi'latun wanda shine wazanin zilla, ce li hay'atin, wannan shi kuma saboda wata hay'a ce, wani yanayi ne makhsus, ka jilsa, kamar lafazin jilsa. Kalmar zilla ala wazni fi'la, ay zillatun makhsusa kenan, kaskanci ne wanda yake keɓantacce da Allah subhanahu wataala ya ɗora musu na musamman, wanda zai tafi tare da su har abada. Kamar yadda zaka faɗa da Larabci ka ce jalasa fulanun jilsatal asadi, wane ya zauna Irin zaman zaki. Kaga hai'a ce wannan, yana nuna hai'a, ya'ani jilsatun ma'rufa, yana nufin wani zama sananne da zaki yake yi, wani zama sananne wanda zaki yake yi. Kaga wani zama ne wanda yake sananne a wajen zaki, wanda kuma baya rabuwa da irin wannan zaman, domin hai'arsa ce, ɗabi'arsa ce. To haka shi ma aka buga musu wannan zilla ɗin, kaskanci, wato kaskanci wanda yake sananne tabbatacce, sananne tabbatacce, wanda baya rabuwa da su. Kaskanci ne wanda zai mamaye zukatansu, zai kasance a cikin zukatansu, baya rabuwa da zukatan. Me yasa? Saboda Allah ya buga wannan kaskancin a kansu. Duribat alaihim, an buga kaskancin a kansu. Kamar yanda idan aka yi zane a jikin kuɗi, aka yi wa kuɗi zane, to wannan zanen baya gushewa, baya gogewa, yana tare da kuɗin. To haka wannan kaskancin yake tare da su, baya gushewa. A nan yana nuna cewa ashe Yahudawa su ne mafi kaskancin mutane, ko in ce Ahlul kitabi su ne mafi kaskancin mutane, musamman Yahudawa. Har ma masu karin magana suke cewa innal yahudiyya la yumkinu an yashhara silaha ala man ada alaihi bi ghairi silah. Ba Yahudi saboda kaskanci da ragwanci baya ma iya zare takobi, baya iya zare makami akan wanda ya kawo masa farmaki ba tare da makami ba. In dai ba Yahudi ne. Duk wannan yaƙin da kaga suna a ce Yahudawa suna yaƙi da Larabawa ko kaza, masu yaƙin ba asalin Yahudawan ba ne. Sukan ɗauko mutanen da ba su ɗin ba su mayar da su su wanda ba asalin su ɗin ba ne, masu jinin Yahudawan, sai su mayar da su nasu, sai su riƙa tura su suna yaƙi ana karkashe su. Amma su matsorata ne. Ba Yahude, in dai ba Yahude ne na asali, ko da makami a hannunsa, in ka kai masa farmaki ba makami, ba zai iya zare makamin ba saboda kaskanci, ba zai iya ba saboda tsoro, yana jin tsoro, sai dai ya saranda ya ceci ransa. Da haka Allah ta'ala ya ce duribat alaihim zillatu, an buga kaskanci a kansu, aina ma thuqifu, a duk inda aka same su. Aina ɗin nan zarfu makanin ne, tadullu aidan ala umumil amkina, tana nuni zuwa ga gamewar gurere gaba ɗaya. Aina ma suqifu, a duk inda aka same su, ko a ina ne, to za a same su tare da wannan kaskancin. Akan haɗa ta da wannan maɗin a ce aina ma, akan haɗa aina tare da ma, wanda maɗin tana akka da umumin nata, tana ƙara ƙarfafa wannan umumi nata. Maɗin za'ida ce, amma amfaninta tana akka da wannan umumin. Aina ma, a ko ina ne, a kowane guri ne aka same su. Aina masu ƙifu, a duk inda aka same su, bi ma'ana wujidu, a duk inda aka same su. Domin kalmar suqifu madda ce tadullu ala tamakkunin min akhzin lishay'i, shine samun damar kama wani abu, ka samu dama akan wani abu ta yadda zaka kama shi ka sarrafa shi, wa min tasarrufin fihi bi shidda, ta yadda zaka yi tasarrufi a kansa da ƙarfi, kamar yadda ake kama fursunonin yaƙi. Idan aka yi yaƙi aka kama fursuna, kaga ai ba kama su ake yi ba kamu irin na girmamawa, kama su ake yi da ƙarfi, a wulaƙance, a ɗaura musu mari, a ɗaura musu sasari, a wulaƙance, haka ake kama fursunonin yaƙi. To su ma duk inda aka gansu, Allah ya ce a yi musu irin wannan kamu, yadda ake kama fursunan yaƙi a wulaƙance, a kaskance, to a yi musu irin wannan kamu. Sai aka kwatanta halinsu da halin, wato aka kwatanta halin haɗuwa da su a halin da ba na yaƙi ba da halin wanda aka kama su a wurin yaƙi. Duk inda aka same su ko ba a halin yaƙi ba, sai aka kwatanta halinsu a halin da za a kama su ba cikin yaƙi ba. Duk inda ka gansu a wulaƙance za ka gansu, ku kama su. Sai aka kwatanta halinsu da halin wanda za a kama shi a filin yaƙi, yadda za a kama shi da tsanani a wulaƙance, to su ma kuma haka za a kama su da tsanani a wulaƙance a duk inda aka gansu, a duk inda aka same su. Yani fi ayyi makanin wujidu, a duk inda aka same su, to fa inna zillata madruba alaihim. Duk inda aka same su, duk inda ka gansu, to wannan kaskancin yana tare da su.
Duk inda kaga ba Yahudi, to wannan kaskancin yana tare da shi. Aina ma suqifu, duribat alaihim zillatu aina ma suqifu, an buga musu kaskanci a duk inda aka same su, a duk inda aka same su. Kamar yadda duk inda ka samu fursunan yaƙi zaka ga a kaskance yake, a ɗaɗɗaure, a wulaƙance. To haka su ma Yahudawa sai aka kwatanta halinsu da wannan. A duk inda ka gansu to zaka ga a wulaƙance suke, a kaskance suke. Kamar da Allah ta'ala ya faɗa, waqtuluhum haisu saqiftumuhum, kuma ku kashe su a duk inda kuka same su. To kamar irin wannan ne ya ma'anansa haisu wajadtumuhum, a duk inda kuka same su. To waɗannan Yahudawan, Yahudu da Nasara, wanda suna daga cikin Bani Isra'il, kamar da Allah ya faɗa, ya buga musu kaskanci, ya ɗora musu kaskanci a kowane guri suka samu kansu a ban ƙasa, to a wulaƙance suke, domin Allah ta'ala ya riga ya buga kaskancin a kansu. Wanda kuma yake gudu a bayansu, yake ganin sai da su zai rayu, sai da su zai samu mulki, sai da su zai samu ɗaukaka, sai da su zai samu daraja, wannan shi kuma azallu minan zalil ne, ya fi kaskantacce zama kaskantacce. Ma'ana musulmin da zai dawo yana gudu a bayan Yahudawa, yana neman su bashi kariya, yana gudu a bayan Ahlul kitabi, yana neman su kare shi, yana neman su taimake shi, yana neman su ɗaukaka shi, yana neman su tsare masa mulkinsa don ya samu ɗaukaka, ya samu daraja. Faqidu shay la yu'tihi, mutumin da baya da abu ba zai bayar da shi ba. Su ba su da ɗaukakar, ba su da girma, wulaƙantattu ne. To duk mai gudu a bayansu yana neman ɗaukaka, to wannan ya fi kowane ƙasƙantacce zama ƙasƙantacce. Da haka Allah ta'ala ya ce an buga musu ƙasƙanci Ahlul kitabi a duk inda suke, a duk inda suke suna tare da ƙasƙanci. Sai Allah ya togaciya ya ce illa bi hablin minallahi wa hablin minan nas, sai tare da wani sababi daga Allah. Lafazin alhabl shine as-sabab. An kira sababi da suna habl, aka kira shi da suna igiya, li'annahu yusilu ila al-maqsud, saboda yana isarwa zuwa ga abin da ake nufi, yana isarwa zuwa ga abin buƙata. Kama yusilu al-hablu ila al-maqsud, kamar yadda igiya take kai ka zuwa ga samun bukatarka. Mutum da zai zo da guga a hannunsa, ga ruwa a rijiya gaba 70, kuma ga guga a hannunsa, zai iya ɗebo ruwan? Ba zai iya ba. Zai iya zira hannunsa ya ɗebo ruwan? Ba zai iya ba. Ga ruwan ga guga, amma ba zai iya ɗebo ruwan ba. Amma idan ya ɗaura wa gugar igiya, to wannan igiyar ita za ta isar da shi zuwa ga abin bukatarsa. Sai ya zura ta a cikin gugar a cikin rijiya, ya saɓo ruwan da igiyar, sannan ya janyo, sannan ya biya bukatarsa ta kishirwa. To shi yasa aka kira sababi da suna habl, aka kira shi da suna igiya, saboda yana kai mutum zuwa ga samun bukatarsa. In kai riko da sababin abu, to sai ka cimma wannan abin da kake buƙata. Wasu daga cikin malaman ilimi suka ce annal habla min Allah huwa islam, abin da ake nufi da igiya daga Allah a nan ana nufin musulunci. Habl din ana nufin musulunci, ma'ana sai in sun yi riko da musulunci ne kadai za su rabu da wannan kaskancin. Suka ce saboda musulunci shine abin da yake tare da izza. Musulunci abu ne da wanda yake riƙe da shi, duk wanda ya riƙe shi ya samu ɗaukaka, kamar da Umar yake cewa nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, mu mutane ne da Allah ya ɗaukaka mu, ya ba mu izza da musulunci. Da haka idan suka riƙe musulunci suka musulunta, to za su samu izza. Musulunci a cikinsa ana samun taimako. Duk wanda ya riko da musulunci Allah zai taimake shi, musulmi za su taimake shi. A cikin musulunci ne ake samun zuhuri, ake samun rinjayi, ake samun ɗaukaka. Don haka su kaskantattu ne, wulaƙantattu, sai fa idan sun musulunta. Sai ya zama abin da ake nufi da alhablu min Allah shine Islam. Ma'ana fa iza aslamu irtafa'at anhum zilla, idan suka musulunta to wannan kaskancin zai ɗauke daga kansu. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, almuradu bil habli min Allah az-zimma, abin da ake nufi da igiya daga Allah shine zimma, alƙawari. Ma'anansa an yakunu min ahli zimma, sai fa idan sun kasance daga cikin ahli zimma, sun yi saranda, sun miƙa wuya, za su riƙa bayar da jizya, to sai musulmi su ba su kariya, ba wanda zai zo wulaƙanta su, sai a kare su. Saboda shi addinin musulunci yahmi ahli zimma, yana ba wa ahli zimma kariya, wa yudafi wa anhum, yana ba su kariya, ba wanda zai taba su.
Shi yasa wajibi ne akan musulmi, in an danganta da ahalin zimma, su ba su kariya daga dukkan wanda yake ƙoƙarin yi musu ta'addanci. Duk wani wanda ya zo zai yi wa wani kafiri ahalin zimma ta'addanci, to wajibi ne musulmi su ba wannan ba yahudan ko ba nasaran ahalin zimma, ya zama wajibi su ba shi kariya. Ya zama wajibi su ba shi kariya a dukiyarsa in za a taɓa dukiyarsa. Ya zama wajibi su ba shi kariya a jininsa in za a zubar da jininsa. Ya zama wajibi su ba shi kariya a mutuncinsa in za a taɓa mutuncinsa. Me yasa? Saboda suna ƙarƙashin kulawar musulmi. Su sun bayar da jizya. To wannan jizyar ita ce wato sababi ko dalilin da za a ba su kariya saboda ita. Kamar da kai musulmi kana bayar da zakka, to su kuma sai aka ɗora musu jizya tunda zakka ba ta hau kansu ba. Kana bayar da zakka, ana baka kariya, ana amfani da dukiyar zakar, ana kaza, ana kaza. To shi ma kuma su ma ahluz zimma sai aka ɗora musu jizya. To za a ci gaba da kare su, da kare dukiyoyinsu da rayukansu da mutuncinsu da iyalansu, matukar sun ci gaba da bayar da jizya. Ba za a daina ba su kariya ba sai in sun warware wannan alkawari tsakaninsu da musulmi, sai in sun warware wannan alkawarin tsakaninsu da Allah. Idan sun warware wannan alkawarin, to sai su dawo kamar sauran kafirai wanda ake yaƙi da su. Za a yaƙe su, za a kashe su saboda warware alkawarin da suka yi. To da wannan sai kasance almuradu bil habli min Allah, abinda ake nufi da alhablu min Allah da aka ce illa bi hablin min Allah, abinda ake nufi da shi, malamai sun yi maganganu guda nawa? Guda biyu. Magana ta farko suka ce annahul islam, ana nufin musulunci. Sai fa idan sun musulunta kadai ne za su rabu da wannan kaskancin. To akan wannan fahimtar sai kasance istisna'in munqati'i ne, istisna'a ne munqati, saboda idan sun riga sun musulunta, to ai ba su kasance Ahlul kitabi ba, sun zama musulmi. Tashe illa kaga ba a togace su daga Ahlul kitabi ba, ba istisna ba ne muttasil, ya zama istisna munqati, domin in sun musulunta to ai su ba Ahlul kitabi ba ne yanzu, sun riga sun zama musulmi. Amma in mun ɗauki kauli na biyu muka ce ana nufin alhablu min Allah, ana nufin azimma, shine wato alkawari, su riƙe alkawari, a ɗora musu dokokin musulunci, abubuwan da ake so su kiyaye a ƙa'idar musulunci, su kuma su riƙa bayar da jizya, wannan ake nufi. To akan wannan sai zamo istisna din muttasil ne, domin suna nan a matsayinsu na Ahlul kitabi, suna tare da wannan kaskancin a matsayinsu na Ahlul kitabi, illa sai zamo istisna din muttasil ne. Sai fa idan sun riƙe alkawari da Allah, tsakaninsu da Allah za su riƙa bayar da jizya, su kiyaye dokokin da aka ɗora musu, to a lokacin ne kaɗai za su rabu da wannan kaskancin. Amma faɗin Allah ta'ala wa hablin minan nas, da kuma wani alkawari daga mutane, to a zahirin wannan yana nufin umumi, illa bi hablin min Allahi wa hablin minan nas. To wannan hablin minan nas din zahirinsa al'umum, ma'ana bi sababin minan nas. Sai fa kuma idan sun samu kariya ta wani sababi daga mutane, wasu daga cikin mutane su zo su ba su kariya. Amma in su haka ne a karan kansu a kaskance suke, in kaga sun samu wani abu na ɗaukaka ko sun fita daga kaskanci, to wani saboda sababin wasu mutane ne wanda ba su ba da suka ɗaukaka su suka kare su. Za a iya samun mutane su ba su kariya su hana a kaskanta su. Za a iya samun waɗansu daga cikin mutane su ɗaukaka matsayinsu, a kamba masu, a ɗaukaka su, a nuna cewa su mutane ne masu izza, kamar da yake faruwa a yau, an ɗauke su an cicciɓa su an ɗaga su sama. To ana iya samun irin wannan. Da haka sai zama wannan ya wato wa hablin minan nas, wato yana nufin umumi, a samu wani sababi daga mutane da zai sa su samu abin nan, su fita daga wannan kaskancin. To sai dai me ake nufi da alhablu minan nas? Malamai shi ma su yi maganganu daban-daban. Wasu daga cikin malamai suka ce innahu al-ahad wal aman, ana nufin alkawali da za su yi na yarjejeniya tsakaninsu da musulmi, ko kuma amana da wani musulmi zai ɗauko ta wani kafiri da zai zo ƙasar musulmi ya yi wani aiki ya koma a bashi kariya. Al'ahad wal aman. Al'ahad shine kallazi yajri bainal muslimin wa bainal kuffar. Alkawali shine kamar abin da yake gudana tsakanin musulmai da kafirai, a yi yarjejeniya ta tsagaita wutar yaƙi, ba yaƙi a tsakani tsawon shekara kaza. Sai zama an kulle yarjejeniya tsakanin musulmi da kafirai.
Wani ba zai yi ma wani ta'addanci ba, kada wani ya taɓa wani, kada wani ya yi ma wani ta'addanci a dukiyansa ko rayuwarsa ko mutuncinsa. To sai wannan huduna ɗin ta ci gaba da gudana, wannan yarjejeniyar, wannan alkawarin, zuwa iyaka, wato zuwa iyakan lokacin da aka ɗiban mata, kamar yadda ya faru a ghazwatul Hudaybiyya da Annabi ya tafi, aka yi abin nan hijira, abin nan lokacin da Annabi ya tafi umara, an zo wani guri da ake kira Hudaybiya, kafirai suka tare, suka hana manzon Allah shiga Makka. A nan aka tsaya aka kulle yarjejeniya. Da wannan yarjejeniyar an kulla za a tsagaita wutar yaƙi tsakanin musulmi da kafirai tsawon shekara 10. To kaga wannan shine al'ahad. To a nan kafiri zai iya zuwa duk inda yake so, ko da Ahlul kitabi ne ko ma wane ne, zai iya zuwa duk inda yake so, ba za a taba shi ba, ba za a kaskanta shi ba, ba za a taba shi ba. Shi kuma al'aman, abin da ake nufi da shi shine an yadkhula rajulun min al-mushrikina aw min al-yahudi wan nasara bi amanin min ahadin min al-muslimina yu'minuhu. Wani daga cikin mushrikai ko wani daga cikin Ahlul kitabi, ba yahude ko ba nasare, ya shigo ƙasar musulmi tare da kariyar wani daga cikin musulmi da zai bashi kariya, ya ɗauko amanan sai ya bashi kariya, zai zo ya wani aiki ko ya zo ya saurari musulunci ko ya zo ya yi kaza ya koma ƙasarsu. To ya zama wajibi a kare wannan kafirin, ba za a taɓa shi ba, ba za a cutar da shi ba har iya lokacin da ya ɗauka ya koma. Wannan shi ake cewa al'aman. Bambanci da yake tsakanin al'ahad wal aman: shi al'aman yasihu min kulli wahidin min al-muslimin. Aman yana inganta ga kowa, kowanne daga cikin musulmi zai iya ɗauko amanan kafiri, zai iya ba wani kafiri kariya ya zo ƙasar musulmi ya aiki ya koma, mace ce ko namiji. Abu ne da yake inganta ga kowane musulmi saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: "Kad ajarna man ajarti ya Umma Hani." Umma Hani bintu Abi Talib, yar Abi Talib ce, yar uwar Sayyidina Ali ce. Lokacin da aka yi fatuhu Makka, ta ba ma wani kafiri kariya, sai Sayyidina Ali ya so ya kashe shi. To shine sai ta kai ƙara wajen manzon Allah, ta ce ga wani kafiri na ba shi kariya, amma kuma ɗan uwana yana son ya kashe shi. To sai manzon Allah ya ce: "Kad ajarna man ajarti ya Umma Hani." To mun bayar da kariya ga wanda kika bawa kariya, ya ke Umma Hani. Hadisin yana Bukhari, kitabu sala, babu salati fi thawb alwahid, abin nan mutalahifan bihi, ko abin haka ne, mutalahifan bihi, hadisi bai lamba 357. Haka Muslim ya fitar da shi, kitabu salatil musafirin wa qasruha, babu istihbab nan babu istihbab salati duha wa anna aqallaha rak'atayn, hadisi mai lamba 336. Hadisi ne Bukhari da Muslim. To kaga wannan shi ake cewa al'aman. Amma shi al'ahad la yakunu illa baina ahli al-hal wal aqd. Shi ahad baya yiwuwa sai tsakanin masu wukar yanka, wanda suke da wuka da nama a hannunsu, wanda shine shugabanni. Shugaba kaɗai yake iya yarjejeniya tsakanin musulmi da kafirai, ko kuma jagoran runduna, shugaban sojoji, shugaban yaƙi kenan. Shugaban yaƙi wanda aka shugabantar da shi shine wato ainihin shugaba na sojojin yaƙi. To idan ya je ya haɗu da wasu kafirai, ya ga dacewar a yi sulhu da su, a yi yarjejeniya da su, to yana iya yi shi ma, yana iya yin wannan ko abin da ya kama da haka. To wannan shine bambanci tsakanin al'ahad wal aman. Bambancin da yake kuma tsakanin al'ahad wal aman da kuma azzimma da muka ambata a baya, ita zimma ana tabbatar da ita ne ga ahlul zimma, ana tabbatar da wasu haƙoƙi ne na ahlul zimma da suke wajaba akan musulmi, wanda shine za su ba wa wa'annan ahlul zimma ɗin kariya, domin su ma kamar 'yan ƙasa ne, za su kasance a cikin ƙasar musulmi, a cikin daular musulunci, ƙarƙashin daular musulunci. Don haka sun zama 'yan ƙasa. Yadda za ka je likita ka yi layi, haka za su yi su yi layi. Yadda za ka je abin nan za ka yi aiki, aikin gwamnati, su ma ana ba su aiki na gwamnati irin wanda ya dace da nasu. Yadda za ka yi aiki kaza ana biyan ka, su ma suna iya yin wannan. Yadda in yaƙi ya tashi kowa zai ba da gudunmawa, su ma za su ba da gudunmawa. Haka kuma idan wani abu ya taso na a ba su kariya, za a ba su kariya.
Shi yasa ake karɓan jizya daga gare su, saboda wa'annan abubuwa. Za su hau titi wanda gwamnatin musulunci yayi da mota, za su yi kaza, za su yi kaza. To shi yasa ake karɓan jizya daga gare su iwadan an zalik, a maimakon wannan moruwa da za su yi a ƙasar musulmi. Da haka alhablu minan nas shine al'ahad wal aman a wajen wasu malamai, shine alkawali da za a yi da kafirai da ake kira al'ahad, ko amanar wani kafiri da wani musulmi zai ɗauko. To wannan kafirin ko da ba yahude ne, ba za a kaskanta shi ba. Sannan wasu malamai suka ce zai iya ya zama alhablu minan nas a ammu min zalik, ya zama ya fi ma haka faɗi, ya fi haka faɗi, ba zai taƙaito kaɗai akan al'ahadu wal aman ba. Zai iya kasancewa abin da ake nufi da shi al'ahadu wal aman wal nusra wal izaz, ana nufin alkawarin da amanar da kuma taimaka musu da ba su kariya, kamar yadda ya faru ga su Yahudawan, ko kuma kamar yadda yake faruwa ga Yahudawa a yau daga Nasara. Nasara a yau su suke ƙoƙarin ba wa Yahudawa kariya, kamar ƙasar Amerika da wasunsu irin ƙasar Ingila da Amerika, su ne suke ƙoƙarin ba wa Yahudawan duniya kariya a yau, irin su Faransa da sauransu. Su Yahudawa a ƙasƙance suke, Allah ya riga ya ɗora ƙasƙanci a kansu, a duk inda suke a wulaƙance, a ƙasƙance suke, a ɗaiɗaice suke. Amma al'umman Nasara a yau tana taimaka musu, tana ba su kariya, tana kambama sha'aninsu, tana ɗaukaka matsayinsu, ba wai dan ƙaunarsu ba, sai dan saboda me? Saboda su abokanan adawar musulmi ne. Wannan shine dalili. Saboda Yahudawa su ne maƙiya mafi girma ga musulmi. Yahudawa su ne maƙiyi, in ana neman maƙiyin musulmi mafi girma to ba Yahudi ne. To wannan dalilin shi yasa suke ba su kariya, su nasaran suke ba su kariya, tunda su ma suna yaƙar musulmi. Shi yasa suke ba wa Yahudawa kariya don su kama musu faɗa da musulmi. Sai kasance abin da ake nufi da alhablu minan nas shine ma huwa a'ammu min al-ahdi wal aman, abin da yake yafi alkawari da kuma ba wa wani kafirin amana kariya, yafi wannan faɗi. Zai iya bayuwa zuwa ga hatta ma wasu daga cikin musulmi su riƙa kare su Yahudawa, wanda kuma yau ma tana faruwa. Za ga wani musulmi zai tashi yana ba Yahudawa kariya, a daina kaskanta su, a daina ce musu kafirai, ai su ma wani addini suke bi samawi, don me za a riƙa ce musu kafirai, don me za a riƙa kaskanta su, don me za a riƙa wulaƙanta matsayinsu? Wani musulmi ma za ka ga yana ba su kariya a yau. To idan har lafazi zai iya ɗaukar ma'anoni guda biyu, to ɗora shi akan, ko kuma idan har lafazi zai iya ɗaukar ma'ana wadda take mafi faɗi, to ɗora shi akan ta yafi akan a ɗora shi akan ma'ana wadda take takaitacciya. An gane wannan? Domin in an ɗora shi akan ma'ana mafi faɗi, to hatta wancan ɗin shi ma zai shigo ciki. Amma idan aka takaita shi akan al'ahad wal aman, to kaga wannan kariya da nasara suke basu da wasu daga cikin musulmi suke basu da ɗaukaka sha'aninsu da suke yi ba zai shigo cikin wannan ba. Amma in aka ɗora shi akan abin da yake shine mafi faɗi, to sai zama al'ahad wal aman ɗin zai shigo ciki. Sannan kuma ba su kariya da nasara suke yi, Amerika da Ingila suke yi a yau, har aka ɗauko aka tattaro su daga duniya wuri daban-daban a inda suke ɗaiɗaice a warwatse a wulaƙance, aka tattaro su aka zo aka yi musu ƙasa a tsakankanin musulmi. Sun yi musu wannan ƙasar a tsakankanin musulmi saboda me? Saboda ya zane musu kamar wannan wurin, ya zane musu kamar wata tasha ce. Idan suna son su yi wani leƙen asiri ga wata ƙasar musulmi ko su kai hari, sai ya zama suna da mai, suna da wata tashar da za su sauka a cikin musulmi. Wannan yana daga cikin manufarsu, kamar su samu wani dandamali, wani markazi inda za su, in sun tashi yaƙar wata ƙasar musulmi ko wani abu irin wannan, zama suna da wata cibiya, zama suna da wani markazi, wani masauki a cikin ƙasar musulmi, ko in sun tashi su yi wani leƙen asiri. Shi suka zo tsakiyar ƙasashen musulmi suka kafa musu ƙasa, wanda kuma wannan alƙawari ne da manzon Allah ya yi ma wannan al'umma yake so ya cika, dan kada musulmi su shiga wahalar neman su guri-guri idan lokacin yaƙar su ya tashi zuwa ƙarshen duniya. To in suna warwatse a duniya, kaga musulmi za su sha wahala, za a yi ta yawon neman su. Amma zai an tattaro mana su guri ɗaya, an tara su guri ɗaya, kaga Kaga an sauƙaƙa wa musulmi wahala. To sai zama hablullahi ana nufin wannan, samu kariya, hablum minan nasi ana nufin wannan, ko dai su samu alƙawari, su kulla alƙawari tsakaninsu da musulmi, ko kuma su samu taimako daga wajen wasu mutane, ko kafirai yan uwansu kamar nasara, ko kuma ma wasu daga cikin musulmin su riƙa ƙoƙarin ba su kariya. To wannan shi ake nufi da alhablu minan nas. A nan sai mu fahimci cewa ashe Yahudawa za su iya samun izza, amma bi hablin min Allah, illa bi hablin min Allah. Za su iya samun izza, amma wannan izzar dole sai idan tare da wani alkawari ne daga Allah, in sun bi musulunci, ko kuma sun kasance kafirai ne ahlul zimma, ko kuma ya zama sun yi abin nan, yi yarjejeniya tsakaninsu da musulmi, su samu wani al'ahad, yarjejeniya ta zaman lafiya tsakaninsu da musulmi, ko kuma wani kafiri ɗaya daga cikinsu ya shigo ƙarƙashin amanar wani musulmi, ya ba shi kariya, ya zo ƙasar musulmi. A nan sai kaga ya samu izza, yana cikin ƙasar musulmi yawo yadda yake so. Ko kuma ya samu kariya daga wajen wasu mutane ko kafirai wanda ba Yahudawan ba, kamar nasara su ba su kariya, ko wasu daga cikin musulmi, ko wasu kafirai wanda ba ma nasaran ba su ba su kariya. To a lokacin ne kadai za su iya rabuwa da wannan kaskancin. Shi yasa Allah ta'ala ya ce illa bi hablin min Allahi wa hablin minan nas, sai fa tare da wani sababi daga Allah da kuma wani sababi daga mutane, shi kadai ne zai sa su fita daga wannan kaskancin. Ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma suka koma da wani fushi daga Allah. Lafazin ba'u ay raja'u, ya suka koma wato da wani fushi daga Allah. Daga nan aka samu faɗin Allah ta'ala wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana ay sakanuha, wanda suka zauna a gida na Madina, a ƙasar Madina ko a garin Madina. To da wannan madda ɗin ta alba'u wal alif wal hamza shine asalin kalmar ba'a. To wannan lafazin ya dullu ala ruju'i wal istiqrar, yana nuni zuwa ga komawa da kuma tabbatuwa a guri. Ke ba'a ya koma ko ya tabbatu a guri. To ma'anarsa ana annahum raja'u bi ghadabin min Allah, su sun koma da wani fushi daga Allah, ma'ana suna tare da wani fushi, suna tare da fushi daga Allah. Al-ghadab sifa ce infi'aliya la fi'iliya. Fushi sifa ce infi'aliya, wata sifa ce da take tasiri akan mutum ba tare da yayi niyya ba. Ba sifa ba ce fi'iliya sai mutum yayi niyyar fushi sannan yayi fushi. An gane ko? Ba haka fushi yake ba, zuwa yake yi da zaran sababinsa ya samu, ko da so ko ba da, ko da sanka ko ba da sanka ba, ko da niyya ko ba da niyya ba, za ka ka fusata. Da ka shi sifa ce infi'aliya la fi'iliya. Bambanci da yake tsakanin abin da za a ce masa al-infi'ali wal fi'ili, bambanci tsakanin al-infi'ali wal fi'ili, shi al-fi'ili yakunu bi ikhtiyari al-insan, duk abin da za a ce masa fi'iliyun ne to yana faruwa ne bisa zaɓin mutum, sai mutum ya yi niyya sannan ya yi abu. Wa bil jawarihi zahira, kuma yana faruwa da gaɓoɓi na zahiri, kalbatshi masalan, kamar damka, sai ka yi niyyar ka damƙi mutum sannan zaka damƙe shi. To wannan shine abin da ake cewa alfi'ili, abin da za a kira shi da suna alfi'ili. Amma duk abin da za a ce masa infi'ali ne to yakunu bi ghairi ikhtiyaril insan, abin da yake kasancewa ba tare da zaɓin mutum ba. Da haka yana daga cikin al'uwa albatina, wata kuwa ce batina da take harzuka mutum, yake harzuka a duk lokacin da sababin hushin ya faru. Zaka al-ghadab sifa ce infi'aliya wa laysat fi'iliya. Shi yasa sifa ta fushi take zuwa wa mutum ba tare da yayi zaɓin sa ba, ba tare da zaɓi ba, ba tare da niyya ba. Wani mutum ne kawai zai harzuka shi, ko ya gaya masa magana da bata masa daɗi ba, ko ya yi masa wani tasarrufi da bai masa daɗi ba, sai ya fusata, idansa su yi ja, fuskansa ta yi ja, jijiyoyin wuyansa su kukumbura, gashin jikinsa ya tattashi tsaye. Wani ma ya yi kisa saboda ya fusata, ya ɗauki makami ya kashe mutum saboda ya fusata. Wani ya saki matansa saboda ya fusata. Wani ma ya kashe kansa. Wanda in ya fusata zai je ya rataye kansa ya mutu saboda ya fusata. Allah ya kiyaye mu. Da haka al-ghadab Sifa ce infi'aliya, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a hadisi, jamratun fi qalbi ibn adam. Shi fushi wani ƙanƙashin wuta ne, wani garwashin wuta ne a cikin zuciyar ɗan adam, wani garwashi ne na wuta a cikin zuciyar ɗan adam. Tirmidhi ya fitar da hadisin Kitabul Fitan, babu ma akhbara annabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu bihi, ma akhbara annabi ashabahu bima huwa ka'inun ila yawm al-qiyamah, hadisi mai lamba 2191. Imam Ahmad ma ya fitar da shi a Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 110,700 da abin nan da 759. Hadisi ne wanda yake kuma ingantacce. Annabi ya ce fushi wani ƙanƙashe ne na wuta a cikin zuciyar mutum. Da haka za ka ga a duk lokacin da mutum ya fusata, to za ka ga ya harzuka, abin nan kalan jikinsa ya canza, launinsa ya canza. To wannan in an danganta da hushin wa? Da hushin ɗan adam. Ana magana akan hushin wa? Akan hushin ɗan adam. To amma nan hushin da aka ambata a cikin wannan ayar hushin wane ne? Fushin Allah ne. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, sun koma da wani fushi daga Allah. To fushi idan fushi ne na Allah, to wannan sifa ce min sifatihi allati yajibu isbatuha lahu ala alwajhi la'iq bihi jalla wa ala. Sai zamo shi fushi in an danganta da Allah, to wata sifa ce wadda yake wajaba a tabbatar masa da ita ta fuskar da ta dace da shi mai girma da buwaya. Shi Allah subhanahu wataala yana hushi, yana yarda, yana da sifa ta hushi, yana da sifa ta yarda. Daka yana fushi, yana ƙin abu, yana son abu, yana ƙi, yana so, duk Allah yana yin wannan. To duk wa'annan sifofi sabitatun ne lillahi ta'ala, sifofi ne da suke tabbatattu ga Allah alal wajhi alladhi yaliqu bihi jalla wa ala, ana tabbatar masa da su akan fuskar nan da ta dace da shi. Sabanin wanda suke korewa, al-mu'attila, irin Jahmiyya da sauransu, masu kore sifofin ma gaba ɗaya, ko kuma masu tawili, su ne Asha'ira, Maturidiyya da sauransu, wanda suke tawilin sifa ɗin su ba ta wata ma'ana daban wadda ba ma'ananta ta asali ba. Haka kuma saɓanin al-mufawwida, wanda suke yin tafwidi, su ce sun fawwala barin sanin ma'anar ga Allah. Duk wannan ya saba wa aqidan Ahlus sunna. Aqidan Ahlus sunna shine za su tabbatar da sifar a ma'ananta ta asali wadda aka sani, amma su fawwala kaifiyar zuwa ga Allah. Yaya kaifiyar fushin Allah yake? Kaifiya ce wadda ta dace da shi, ta dace da jalalarsa. Yakan yi fushi ne yanda ya dace da shi, ba yanda ɗan adam yake yin fushi ya harzuka, idan su yi ja, jijiyoyin su kumbura da sauransu, ba irin wannan fushi Allah yake yi ba. Me yasa muka korewa Allah irin wannan fushin? Saboda ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, ba abin da yake yin kama da shi. Kaga ba za mu sifata shi da irin wannan fushin ba, amma fushi ne irin wanda ya dace da jalalansa subhanahu wataala. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma suka koma da wani irin fushi daga Allah. Wannan jumla tana daga cikin abin da take taimakawa wanda suke cewa faɗin Allah ta'ala duribat alaihim zilla ana nufin Yahudawa. To suka ce wannan faɗin Allah wa ba'u bi ghadabin min Allah yana taimaka mana akan wannan, akan cewa wa ba'u abin nan duribat alaihim zilla ana nufin Yahudawa kadai, ba Yahudu da Nasara ba. Me yasa? Suka ce la'annahum humul maghdubu alaihim, Yahudawa su ne wanda Allah ya siffata su cewa yayi fushi da su a Suratul Fatiha ko haka kuma a Bakara, wa ba'u bi ghadabin ala ghadab, wa ba'u bi ghadabin min Allah, da Yahudawa ake a can. Da haka min ɗin nan lilibtida ce, min ce lilibtida, ai bi ghadabin sadirin minhu, suka koma da wani fushi da ya zo daga Allah. Wani zai iya cewa wannan fushin zai iya zama a ammu min an yakuna al-ghadabu sadirun min Allah, zai fi faɗi ma, ba fushin da ya zo daga Allah kaɗai ba, a sun koma da fushin da ya zo daga Allah da kuma fushin da ya zo daga ƙaddarawar Ubangiji. An gane ko? Shi Allah ya yi fushi da su, sannan kuma ya ƙaddara a yi fushi da su, bayan Allah su yi fushi da su, ya ma shar'anta ɗin a yi fushi da su, ya shar'anta. A shari'ance wajibi ne ka yi ƙiyayya da kafiri. An fahimci wannan a ƙa'ida ta alwala wal bara, ka yi bara'a da shi, ka yi ƙiyayya da kafiri. Da haka sai ya zamo min ɗin nan lissababiyya ce, Sai zama abin da ake nufi da ita bil ghadab, abin da ake nufi da al ghadab shine ghadabullahi wa ghadabu ghairihi. Sai suka koma da fushin Allah da fushin wani Allah. Allah ya yi fushi da su, muminai mutanen kirki kuma suka yi fushi da su. Wannan shine sirri a cikin faɗin Allah, siratul ladina an'amta alaihim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah ta'ala ya ce siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, bai ce ghairil ladina ghadibta alaihim ba, bai ce banda wa'annan da kai fushi da su ba, domin su wa'annan al-maghdubun ne alaihim min qibalillah wa min qibali awliya'illah. Shi yasa aka ce al-maghdubu alaihim, ghairil maghdubi alaihim, banda waɗanda aka yi hushi da su. Kenan aka yi fushi da su, kenan ya nuna ba Allah kaɗai yi fushi da su ba, a an yi fushi da su, shi Allah ya yi fushi da su, waliyan Allah kuma sun yi fushi da su. Ghairil maghdubi alaihim, ba ce banda waɗanda Allah ya yi fushi da su ba, za ka ce banda waɗanda aka yi fushi da su. Ma'ana Allah ya yi fushi da su, manzo Allah ya yi fushi da su, a waliyan Allah mutanen kirki sun yi fushi da su. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, sai suka koma da wani fushi daga Allah, fushin da yake daga Allah subhanahu wataala da fushin da Allah subhanahu wataala ya kaddara bayan Allah su yi da wato su yi da su, suka koma da wannan fushin. Duk wannan ta dalilin wancan abin da suka aikata a baya. Allah ya ce kuma wadribat alaihimul maskana, sannan kuma aka dona, aka buga maskana, wato talauci a kansu. Wadribat alaihimul maskana, anan ma waye buga musu talaucin? Allah ne subhanahu wataala. Almaskana ita ce alfaqar, shine talauci. Shi yasa miskini ake ce masa miskin, daga nan aka tsago shi almiskin daga almaskana. Asalin kalmar daga as-sukun ne, natsuwa. Miskini zaka ga a natse guri ɗaya, saboda baya da abin nan, baya da halin da zai ta motsi. Amma in mai kuɗi ne yau na London, gobe yana America, jibe, saboda yana da halin da zai ta motsi ko ina, ka gan shi can, ka gan shi nan. Amma talaka bawan Allah kaga shi a abin nan sakin ne ko yaushe. Shi yasa aka tsamo kalmar almaskana talauci, almiskini shi kuma shine mai, shine talaka. Da aka su wulakantattu ne, kaskantattu ne, ragwage ne, ba jarumai ba. Sannan fuqara ne, talakawa ne, laisa indahum ghinan, ba su da wani abu na wadata. Sai dai wajibi ne mu san cewa annal ghina laisa kasaratul ard, wadata ba ana nufin yawan dukiya a hannu ba. Innal ghina ghina nafsi wal qalbi, innamal ghina ghina nafsi wal qalb. Abinda ake cewa wadata shine wadatar zuci, wadatar rayuwa da wadatar zuciya. To wannan an buga musu talauci, su koyaushe a cikin talauci suke. Ko da a ce ɗayansu ya samu miliyoyin kuɗi, ya zama miloniya da miliyoyin kuɗi a hannunsa, amma dai shi faƙirun ne fi nafsihi, faƙirun ne fi qalbihi, talaka ne a zuciyarsa. Shi yasa har yanzu muke ganin Yahudawa, zaka ga ba Yahudi ko kaga zaka samu Yahudawa sun fi kowa kwaɗayin dukiya a yau, sun fi kowa kuɗi kuma sun fi kowa son kuɗi. Ba haka ba ne? Sun fi kowa kuɗi a yau kuma sun fi kowa son kuɗi. Ba Yahude ba ya ɗaukar dala 1 ya bayar sai idan yana tsammanin zai samu dala 2. Ba ya iya ɗaukan dirhami ya bayar sai in yana tsammanin zai samu dirhami 2. Duk inda kaga ba Yahudi ya ba da kuɗi, to yana tsammanin wani abu da zai biyo baya wanda ya fi wannan, shi yasa ya bayar. Wannan shine halinsu. Shi yasa suka zama mafi wadata a duniya, suka zama daga cikin mafi wadata a duniya, in ma ba a ce su ne mafi wadatar ba, domin komai na duniya yanzu a hannunsu yake. Media a hannunsu take, bankin duniya a hannunsu yake, abin nan harkan tsaro a hannunsu take, majalisar ɗinkin ko ɓarke duniya a hannunsu take, duk komi a hannunsu yake. Ɓangaren abin da ya shafi wadatar hannu sun fi kowa wadata. Sun fi kowa wadatar abin hannu a duniya, amma zuciyarsu a cike take da talauci. Rayuwarsu da zuciyarsu a cike take da buƙata. Fahim ashaddun nasi faqran, sun fi kowa tsananin talauci a cikin mutane.
Don wadatar hannu ba ita ce wadata ba. Shi yasa duk abin da suka mallaka, kai dan abin da kake da shi bai taka kara ya karya ba, amma zai tsone musu ido. Ka je ƙasashen su kaga yadda suke cike da wadata da ci gaban rayuwa, komai sun tara na dukiya gashi nan. In ka je rayuwansu, sai in ka je kasansu ko kasaisayensu, za ka ga kayan alatu ga sunan, komai za ka samu a sauƙaƙe. Shi yasa mutanenmu suke ta ƙoƙarin yin hijira su koma can don su samu ingantacciyar rayuwa. Amma tare da haka ba su ba mu lafiya ba. Koyaushe su suke zuwa suna ƙoƙarin haɗa mu faɗa, muna faɗa suna kwasan dukiyarmu, su kawo makamai a cikinmu, su haɗa wancan da wancan, su gara kawunan, sa faɗan ƙabilanci, a sa faɗan addini, su haɗa faɗan kaza. Su suke kawo makamai don su sai da makaman su samu kuɗi, su kawo magani, maganin akwai cuta, su cutar da kai, kuma su kawo maka abin da za su ce abin nan, abin da za su warkar da kai. Su suke sarrafa mu yadda suke so. Duk wadatar da suke da ita bata ishe su ba, saboda ba su da wadatan zuciya. Shine Allah ta'ala yake nufi a nan da ya ce waduribat alaihimul maskana, an doka musu talauci, talaucin zuciya. Allah ya ce zalika, duk wannan abun ya faru bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, saboda su sun kasance suna kafircewa game da ayoyin Allah. Zalika almusharu ilayhi shine ma sabaqa min darbi dhilla, abin da ya gabata na buga kaskanci da aka yi akan su, wal ghadab wal maskana, da hushi da Allah ya yi da su da bayan Allah, da kuma talauci da Allah ya dora musu. Abin da aka yi ishara zuwa gare shi, an yi ishara zuwa ga mufradi, tare da cewa ababen da aka ambata din suna da yawa. An ambaci abubuwa guda uku: an ambaci kaskanci, an ambaci hushi da aka yi da su, an ambaci talauci. Gaba ɗaya kuma sai aka ce zalika, aka kawo ismul ishara wanda yake mufrad muzakkar ya koma zuwa gare su, saboda al ishara adat ilaiha bi itibari annaha mazkura. Ishara din ta koma zuwa gare su ta hanyar lura cewa wa'annan ababen da aka ambata, sai zama zaka kaddara ishara da cewa zalikal mazkuru, to wannan abin da aka ambata ya faru ne bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, saboda su sun kasance suna kafircewa game da ayoyin Allah. Ba'un ɗin nan ma'ananta wato ba'un ce sababiyya, ay zalika bi sababi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Wannan ya faru ta sababin su sun kasance suna kafircewa game da ayoyin Allah. Kalmar kanu ɗin nan tadullu ala ittisafi ismiha bi khabariha, tana nuni zuwa ga sifata sunan, wato sifata isim ɗinta da khabar ɗinta. Tana son ta fito maka da ainihin khabar ɗin. Bi annahum kanu, saboda su sun kasance tabbas kafiran ne. Sannan aka ce yakfuruna, aka kawo shi fi'ili mudari'i wanda yake nuni zuwa ga istimraru kufrihim ko a istimraru kufri minhum, cewa kafircin ba wai sun yi a baya ya wuce ba ne, a kafirci ne wanda suke yin sa ko yaushe, abu ne da suke cikin yin sa a yanzu, kuma nan gaba za su ci gaba da kafircin. Shi yasa aka ce bi annahum yakfuruna, ba a ce kafaru ba. Dalika bi annahum yakfurun, saboda su sun kace suna kafircewa ko yaushe, cikin kafircewa suke game da ayoyin Allah. Su sun kasance suna kafircewa game da ayoyin Allah tare da bayyanuwar wa'innan ayoyin da haskakuwansu balo-balo, amma kuma tare da haka suke kafirce musu. Har suka cewa annabin su Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sama mana wani abin bauta kamar yadda waɗannan kafiran suke da abin bauta. Tare da cewa shi Annabi Musa ya riga gaya musu cewa Allah nan fa abin bauta ne guda ɗaya, amma kuma suka ce ya sama musu wani Allah kamar yadda waɗannan suke da alloli. Kaga wannan kafircewa ne game da ayoyin Allah. Yana daga cikin jimillar kafircewansu game da ayoyin Allah, sun kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da cewa sun san manzon Allah kamar yadda suke sanin 'ya'yansu, kamar da Qur'ani ya bayyana. Ba abin da ya fi tsananin wato sanuwa a wajen mutum, ba abin da mutum ya fi sani kamar ɗansa. Ko yara dubu suke yawo suke wasa, in ka hango ɗanka kana gane shi. To haka Allah ya sifata masaniyarsu game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda suka san 'ya'yansu, amma tare da haka suka kafirce wa manzon Allah. Kaga a nan ana tabbatar da illa wadda ita ce hikima a cikin ayyukan Ubangiji. Duk wani abu da Allah zai aikata to yana tabbatar da shi tare da hikima. Shi yasa aka ce zalika bi annahu, dalilin da yasa aka dora musu kaskanci, aka yi fushi da su, aka dora musu talauci, saboda kafircewansu game da ayoyin Allah. Ayyukan Ubangiji da ukubobin Ubangiji suna tabbatuwa ne tare da hikima. Sannan ana tabbatar mana da cewa kafircewa ayoyin Allah yana zama sababin ukuba.
Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. An yi musu waccan ukubar ne saboda sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah, kamar da Allah ya ba mu labarin wata alƙarya, ya ce wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Allah ya buga misalin wata alƙarya da ta kasance amintacciya cikin natsuwa, ya atiha rizquha ragadan, arzikinta yana zuwa mata wadace, min kulli makanin, ta kowane guri, fa kafarat bi an'amillah, sai ta kafirce wa ni'imomin Allah, fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasnaun. Sai Allah ya dandana mata tufafi na yunwa da tsoro saboda abin da suke aikatawa. Kafirci yana zama sababin wato saukar ukuba da musiba daga Allah. Allah ya kiyaye mu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya idan mun zo darasi mai zuwa insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli lahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.